Mun. Ina ajiye kayana a bar min kayana.
Allah zumbuli kakan marowata. Na ce Allah zumbuli kakan marowata. A ja ba ɗaki a ce ba za a ci ba. Mai hali dai bai fasa halinsa. Sai na ce ka daina mu wannan kiran mafarautan ba za ka daina ba. Sai ka ci gaba da yi.
To ni dai yanzu dai a kirge take, yanzu dai ga biyar nan, biyar ce. Biyar ce.
Ai
Zan je bakin kasuwa yanzu.
ina za ka tafi?
Bakin kasuwa.
Ina za ka?
Nace bakin kasuwa.
To zauna.
Sai ka ce wani ɗanki zauna.
A'a, ni ba tashin hankali na tambaye ka ba.
To.
Na ce ka zauna, ai sai ka zauna ka ji abin da zan gaya maka ko?
To. Yawa na riƙe ni. Ba ni.
Yanzu da jikinka yake rawa, kake sauri da ka tafi ka bani ya zo na samiyan da me zan ci. Ba mai ba komai ba itace ba gishiri.
Da wannan. Furera, furera. Kai. Kin gane? Na san kina bina naira 15. Ai na san ki.
Naira 15 sile 5 ɗin kai ɗin kuma fa.
A, eh, da silai 5, da silai 5. To yanzu a haɗa min, a ranta min wata 15 ɗin.
Ya kama nawa kenan?
Ya kama naira 3 da fucika. Sai ai komai. Idan ina dawowa zan biya. Ina dawowa. Ina shawowa in kika sawo min abincin kika dirke kan ma in tsoma hannuna sai na biya. Furera, ai ni na faɗa. Ni na faɗa furera.
Ai shi kenan.
Furan, furan, furan gaɗi. To, yana dawo. Yana dawo.
Iya jikin wani kwari mai gida.
A.
A'a, san da zuwa.
Ai, barka da zuwa. Babban bako muke da shi? Ga mu, dan tsuguna nan. Tsuguna nan.
Ai sai ka matsa ka ba shi guri.
Ba komai zuwa
A zo nan, zo nan. A zauna mana, zauna duk ɗaya ne, zauna, zauna, zauna. Manya.
kawo.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Lafiya lau.
San da zuwa.
Kawo sannan saboda na wuni.
Ka zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau. Ya gida?
Ya bayan ya al'amura?
Ya harkokin?
Alhamdulillah.
Ya azumi?
Alhamdulillah. Ya harkokin?
Alhamdulillah.
Ana nan ana tattaɓa kasuwanci ko?
Alhamdulillah babu.
Madalla, madalla, madalla.
Wallahi komai ina tafiya daidai. Sai dai ni kawo har yau damuwa ta wallahi guda ɗaya ce.
Haka ne.
Domin shi a rayuwa yanzu duk abin da mutum yake nema na rayuwa a duniya to ya rabu da mahaifansa lafiya.
Wannan kai gaskiya yaro, kai gaskiya.
Baba dai alhamdulillah na rabu da baba lafiya domin Allah shi ya san gawar fari.
Haka ne.
Ba ni da damuwar da ta wuce yanzu sai ita baban. Duk abubuwan da nake mata ni yanzu ba ta gani.
Yanzu kan ita sa a gaba.
Na rasa yadda zan mata. Har kuka take sa ni kaina wani lokaci. In ta zauna ta sa ni a gaba ta riƙa kuka, ba na son kyautata mata, ba na duk abubuwan da nake da ni ba gani take ba. Na rasa yadda zan mata. Ba na so da minti ɗayan ɓata mata rai.
Eh to, gaskiya yaro ka yi nisa,
Na'am?
ka yi dogon tunani. Mahaifiya kan komai a duniya ana siyan sa amma banda mahaifi. Kuma mahaifiyar nan taka, Allah ya sa gashi kuma Allah ya yi da ita tana da lalura. Ba ta da ido. To rashin idon nan nata, kasan shi ma babban lalura. To mai ido ma in dai ya tsufa jatumi ya haka kare da shi, balle kuma mara ido. Kana ji ko? To saboda haka mahaifiyar nan taka ga yadda Allah ya yi da ita. Saboda haka ba ka da wani abu illa haƙuri da ita. Ai haƙuri, ai mun san kana yi.
Ba komai kawo.
Ko ba haka ba?
Ba komai kawo.
Ko mun san kana yi.
Ba komai.
Yawwa.
Ni ba yin ba ma.
Saboda haka to ai abin da ita shi fa mahaifi ka bi shi duk yadda yake so don a zauna lafiya.
Wato abin da ke damuna yanzu na rasa yadda zan yi in kama sana'an da zan riƙa samun ɗan kwabo. Na bincika, na bincika daga aikin da ya fi ƙarfi na sai inda ma aikin babu. Ta inda zan samu ɗan kwabo ya riƙa shigowa, ƙwandala ta riƙa shigowa, babu.
Wannan ba magana ba ne mai gida. A zaman ka kai ɗa namiji ka ce wai ka rasa aikin da za ka yi a gari mai gida?
To a yanda ko za ki duba aikin san ba saurayi ba ne.
A'a, wannan ba magana mai gida, in za ka dage ka nemi aikin da za ka yi don mu samu abin da za mu ringa ci a gidan nan. Ka ji?
Ana gabar ke kina yamma.
A'a, ba yadda za ka yi ka ce baka samu aikin da za ka yi ba, kai ɗa namiji ne fa, kai Na mace ba fa.
To To yanzu na zo wajen shawara, ba ni shawara, wani aiki ya kamata in yi? Kin ga dai ga ruwa ya fi ƙarfi na, faskare ba iya yi zan yi ba.
To ko ɗan ruwa ka ɗauka kake ɗan yawo a gari.
Kuma in an ce magana ne ta shago, ni ina da kuɗin da zan yi shago ne?
A'a, ka ɗauka ɗan ruwa kana zagaya da shi a gari naira 100 ko ba kake tara mana muna samu na daddawa ai shi kenan mai gida.
Nufin kin zama ɗan garuwa, in zama ɗan garuwa.
A'a, to laifi ne don kai haka mai gida?
Ina nake da kwankwason da zan ɗauki ruwa ni yanzu in shiga gari in riƙa sai da naira 5 ko naira 2.
A'a. A kai ma mai gida ka san nan baka yi gaskiya ba, dagewa za ka yi ka samu kana tura ruwan nan don ka samu mana kuɗin da za mu siya dawa a gidan nan muna abinci.
Wato shawaran da za ki bani kawai a nan shawara ɗaya ne.
A ni shawaran da na san zan baka kenan ya fi mutunci wannan.
To, na gode.
Haka kawai kai ringa zama kai da girman ka ce wai ka rasa wani sana'a za ka yi, kai ma ka san wannan ba magana ne ka faɗa ba mai gida.
Yanzu dai abin yi zan yi ƙoƙarin sake na tsatsa cikin gari duk inda ta samu ta samu ne, in ko ba ta samu ba to haƙura za a yi.
Ya fi kan ka dage don Allah da wannan mai gida, kar a zo ana mana dariya mu rasa abin da za mu ci.
A, to kowa ma ya dariya? Ai ba. Barka. Yawa.
Lafiya lafiya kalau.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau.
Madalla. Madalla. Dan Allah dan Annabi malam taimaka min zaka. Wallahi tallahi yau kwana 3 kenan raba da ɗora tukunya a gidana. Yanda Allah ya taimake ka ni ma ka taimaka min.
Eh, wato, kai, wato kwana 3 ba ɗora tukunya a gidanka ba,
Eh.
a naka gidan, amma baka san nau ba.
Eh.
To baran gaya maka, ka gani? Ni ma yanzu inda ka ganna nan yadda kulu ta haifi Iliya haka nake. Zikau.
Tab amma ni fa yanda nake.
Eh.
Ko a bani dan.
Ko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A, kaka ne? San da zuwa.
Wariyo, wariyo kana nan a kwance ko wanda kake karantawa uku.
Wannan wani labari ne mai cikin daɗi fa nake karanta.
Haka dai a nan za ku kare ai labaran ka karantawa.
Kai dai kana so ne ba zan karanta maka.
Kai ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni.
To wannan kana ban dariya wallahi.
Wa tsoko? Wa ni ne tsoko? Ni ne tsoko kai?
Yanzu ka haɗa kanka da ni?
Kana ciki, kana ciki, me kake bacci? Yaya? Yaya?
Kina ciki ne?
Ni ne na zo ai. Eh.
Ina ɗaya ne ne?
Ni ne. Eh, eh.
Kai ne? To, sani da zuwa.
Yawwa sannu.
Ka fito wanne maka? Sai ka fa ka fito da ita.
Sannu.
Yawwa. Bara in ɗauko ta.
Kana zaune ai, kana zaune kai.
Sai dai faɗa faɗa.
Zauna. Ai, ɗan tamalele dai haka yake sai ka yi haƙuri am.
Ga tabar man tumar zauna.
To kin faɗa a kaina.
Ka ni dai wannan faɗa. Wai kai dan Allah ka zaka daina wannan faɗa.
Sai ya ɗora a kan naka, ɗan tamalele ba hankali ne fa da kai ba fa. Gara ku kuna da yawa gurin ubanka, mu biyu muka saura.
To shi ma faɗa ne.
Yaro sai girman sarkin baka kake yi, kana girma kana shiga daji.
A'a.
Ya zauna nan ba sai wani karance karancen banza yake kai, ya sa wani abu.
Aikinsa kenan kullum.
Kai ba ka da wani aiki sai ka karance? Kin banza.
Ai, ɗan tamalele ba a ji, ba a ji.
Wallahi ganin yayi ba magana shi ma an shi ya fi ka da yake taya maka, ya dinga ƙyale ka mana.
Baban na?
Eh baban naka, ba kai.
Wallah kai dai kaka kai ba a raba ka dai da faɗa faɗan nan har yanzu.
Sai ƙarya ko ƙarya, wanda littafin ƙarya yake sa ku yaran nan ƙarya, ƙarya, ƙarya.
Wannan ɗin ka ga fa.
Yo wai mene to
Kowa ya ce ya faɗa.
Ban kwana da masoyi.
menene wannan? Ban kwa kai ta cewa ni da zan maka mutuwa.
Mutuwa mutuwa kenan.
Mutuwa ke da mutuwa ke da mutuwa ke.
Kai ƙuruciya da daɗi yake ɗan tamalele ba sa rabo da shirme.
Eh eh ba ka ya yanke. Yo ban kwana da masoyi mutuwa kenan, mutuwa ce za ta raba su.
Wallahi.
A labari ne da aka tsara shi.
To aka ce ban kwana da masoyi.
Sunan shi.
Ba shi ya ka to ba shi ya ka ni ba. Ina wuni?
Ina gaji.
Lafiya lau.
An yi ne kalau.
Ina gajiya?
Ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Suna nan lafiya kalau.
A tashi lafiya? Ya mukum nan.
Wai, gashi nan fa. Lokacin canji in Allah ya kawo shi ai dole ne.
To daman tun nan nake son zan zo gurin kiyaya. Eh ba wani abu ne ya kawo.
Ba dai gidan ne la an dai lafiya alhamdulillah ya.
A'a ba komai to. Inda isa yaya. Ko ba haka ba? Kin san shi halin ɗan adam tara yake an ce bai cika goma ba. Ko ba haka ba? To ki dinga duk da yake dai ke ce a gaba da ni.
Ƙwarai, ƙwarai, haka.
Wanda nake so da ke yaya. Lamari na duniya sai fa da haƙuri.
Ko ba haka ba?
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai dole ko dan shi ne koyi da shi.
Allahu alaihi wasallama.
Ai haƙurin ya gada.
Yawwa. To ba wani abu ne, na san dai a gaba kike da ni, shine na dan yi miki nasiha. Ki dinga haƙurewa da abin da kika ji. Tunda jin nan naki shine ganin. To duk abin da kika ji ki dinga haƙuri da shi. Ki dinga haƙuri da shi. Kuma lamarin nan na duniya, ɗan nan ƙwaya ɗaya da Allah ya bar miki shi, kan gamfa yake da goma. Yawwa.
To.
Yawwa. Saboda haka ni shi ne na zo ne miki nasiha, ki dinga haƙuri da yadda rayuwa take. Yawwa, dinga haƙuri, a dinga haƙuri, a dinga haƙuri. A dinga to shi ne nake gaya miki sai dai haƙuri. Yawwa.
Don ba haƙurin ba ya za a yi? Sai ka ji tsohon nan fa. Yanzu kai nasiha ka zo ka yi mata? Ga ma kwandalayen ki. Ga shi.
Ban kawo ba.
Ba karɓi karɓi in ba ka bai ya fice da shi.
A'a, me zan yi da su?
Yanzu ya.
Kwandalaye ne fa.
Yanzu wanda aka aiko min bara daga gidan mati mai gatari aka aika min sadaka.
Kamata ni na fi ƙarfin kashe kwandalaye.
Aikin da irin yanzu menene na karɓa? Haba.
Yanzu to ba za a karɓa ta haƙurin da za ka yi.
Haba. Ki daina ki daina.
Duniya sai ta ɗauka ta zage ka. Yanzu ɗan nan ka duba wannan irin tsumma da nake cikinsa saboda Allah da Annabi.
A'a, a'a, ba na san fa wannan zance.
Sai dai saboda
Wannan fa abu fa shi ya kawo shi sa fa nace fa zan zo in miki faɗa.
an ya fara zaga ya baka ₦50 60 sai ka gani ma kamar yi mini yake yi. Amma ban taɓa daga bakina ba saboda duniya duk inda ɗanka yake da lalacewarsa. Ka ce wa Allah ya shi masa albarka shi ne a gaba.
Yaya.
Ba Allah ya shi masa albarka ba mai za ka ci?
Yaya.
Amma ni yadda nake zaune a gidan nan sai dai in dama kayan tuwon ci sai ya gaida mu.
Haba yaya, haba yaya, haba yaya. Ki daina wannan magana.
Allah dole kullum hawaye na a zuba.
Yanzu in da bako a gurin nan yaji an ce kina dama gayan tuwo, wannan ba abun kunya ba ne? Ke ko ba daman da an magana sai ki ce kabewa sai ki fashe da kuka.
Saboda Allah.
Da an magana kamar kabewa sai ki sa kuka.
Dole in yi kuka, dole in yi kuka.
Haba.
Yanzu ya wataƙila ya je ya haɗa ni da kai ne, kai ne cikin umfana da nake gani.
Ba wai haɗa ni yayi ba.
Ya sa ni a bakin duniya, duniya ta zage ni, ni ba wani abu yake min ba.
To shi ne sai ki haƙuri.
Ni ba abin da zan ce, tun da kai ɗan uwana gode, na gode.
Yawwa, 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 a dinga haƙuri.
Ubangiji Allah ya raba mu da su lafiya.
Yawwa, wannan shine addu'ar ki.
Abin da zan ce kenan.
Wannan shine addu'ar ki. Kullun ya zo yaron nan ya miki dan wani abu sai ki ce Allah ya saka da alheri.
Tun da kai. Amin, amin.
Ko ba haka ba? Kullun ya zo ki ce Allah ya maka albarka.
Amin.
To sai ki gani yana yaɗuwa kamar bishiya ce aka dasa ta, idan ana ba ta ruwa da wacce take samun ruwa da wacce ba ta samun ruwa. Mai samun ruwa.
Eh, ken tafi da wuri a. Baby, baby, Aisha. Ina yi maka waƙa saka yi ruwa yanzu. Eh? Okay. Oh, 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 baby. Me sa ki ci? Sa ki sha fura. Sa ki sha fete. Sa ki ci kunu. Sa ki ci nama. Ah, ba baby.
Salamu alaikum.
Oh, oh. Alaikum da salamu. Oh, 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 baby. Ah. Iye kuɗi ya soke na. Aisha ki shiga gida.
Bar yarinyar ba komai.
Eh.
Ya gari?
Ali ya mutu lillahi.
To madalla.
Eh.
A haka ake so.
Kudi wende na.
Kai dakata dakata.
Eh.
Nan baki ka za mun yawo a
Awusu bilahi. Ka je ni bakin ka na yi haka ne. Eh. Shikenan.
Wani abu na bari Allah kai mun agaji kuma.
Kan gaji?
A taimako kamar yadda ka saba yi na garin kwaki.
Okay ne to ka. Okay. Eh.
Ko da kwanon uku ne ko huɗu ka ban da Allah. Ka ji ko? Allah je ka ɗebo min da Allah.
Magana ba ta kenan.
Ban gane?
Tun zakara wata guda uku ne da guda huɗu. Ka kwashe gbese gari gbogbo na sai sake kawo kuɗi. Bai kawo.
Amma ba dai gani na garin ba ko?
Eh, ka so ka karɓa sabulu da menene menene a shago.
Ina zuwa dai kullum ko yaushe kana sani na.
Sai na rubuta ka tun tun tun.
To yanzu ma ka da rubutawa.
Shine Allah sonta kika yi shata ki tofi.
Ka ga matsayi. A nan ma zancen ƙasar ai ba za ta ki tsakani ba.
Eh, eh, ki tofi daga murika.
Abinci na ne ba ka taimaka min.
Ba da maka muda fuska ni.
Ayo kaɗin banza. Dan na zo maka wallahi sai na gurgusa ka aiki.
Ni ne ba sa, ni ne ba sa, ah, ni ne ba sa.
Kai ne banza. Kai ne banza me za ka yi?
Ina zuwa, ko ni za ka fada maka magana banza.
Wata uwa za ka yi? Ƙwarai kuwa an gama magana bannan.
Ah, Aisha ki riƙe wannan. Ko na ci ubanka wannan kada ki ce komai.
A kai ka kiyaye.
Èmi, ni ne saka ce banza.
Kai ɗin banza.
Ah, Wallahi zuma talahi na mutu.
To za a mutu kwai.
In za ka zo gida na ki ce ni ne banza.
Wane ne kuma?
Ina zuwa, ina zuwa. A wuce bi. Ai, ka ki kira mamanka.
Lalle ka samu ta.
Ya haka? Kai da balo, da balo, da balo, kai da balo, da balo.
Ka ga mata la ilaha illallah. Ne haka kuma? Ne haka?
Ka bari ma, mai gida, ka ɗan yarba.
Dama abin da kuka gada kenan?
Ka bari mana, ya haka ina sallah.
Ban ta ni kace za?
Har gida za ka zo ka dinga wa mutane rashin kunya don kaga shi ba musulmi.
Oya, ki so.
A'a, dan dai mata aure ce ki.
Dan kaga shi ba bahaushe ba ne za ka zo kana masa rashin kunya har gida. Ina cikin sallah ta za ka zo. Kawai ka kama hanya ka yi gaban mu.
Ki so banka.
Tafi gidanku kawai.
To shi kenan. Sai an jima, dan dai mata aure ce ke wallahi.
Kama hanya. To me za ka mun?
Ba izinin zan taba ki.
To me za ka yi mun? Ka kama hanya ka tafi.
Ki so banka.
Aikin banda an taba ki zai zama kura a haɗa Ka ga ki zama kura ne ai.
To doke ni mana. Zo mana. Mara kunya kawai.
Oya.
Banin da banza banin da wofi.
Aikin banza kai kuma mara kunya.
Ne banza.
Ɗanka me zai ma? Wai wannan shi ne zai da ke har ya jefar ka a ƙasa mai gida.
Be lokaci de ina zuwa.
Kai ka Allah sawaje duk irin wannan taka ƙaryar shi.
Ki so, ki kira ka ki so.
Ya zo na sai ya tafi tukuna za ka kamar ya zo.
Oya, ki so, sai maka
Kai ka daina mana wannan kiriniyar me hakan to? Me yasa da baka masa ba?
Mamadu Ali kenan.
To me yasa da baka miki ba? Sai yanzu za ka.
Rubutuli.
Oh, ni kake yi wa?
Rubutuli. Oya, ki so kema, ki kwashe kayanka.
Ni kake yi wa? Ka san ni dai nake da kai.
Eh?
Billahi lazi dai nake da eh.
Daidai ne na yi da ke.
Me yasa da bai da shi ba?
Oya, ki kwashe kayanka.
Me yasa bai da shi ba?
Ki kira ka ki so yanzu, sai maka rubutuli.
A ai ba ma kaciya ba ce kaman kai.
Oya, ki so.
Ya haka?
Ba tsohuwar matarsa marigayiya da ta rasu ba ne Adamu mai koko.
Eh, haka ne.
To shine na san da yake yanzu ke karatun bai zurfafa zan gaya miki wasu karatu in ka ci tuwo karatun su da hannu.
Eh, to, to,
Shi nake so in ɗan karantar da ke mu ma ɗan baiwar da Allah ba mu kaɗan.
to ai kwandan mu ka Gusau, Zabuba, Ismu, Ummu, Hayatu, Gusau, Zabuba, Ismu, Ilmu, Hayatu, Gusau, Zabuba, Isra, Ilmu, Hayatu.
Gusau, zabuban, isman, ummun, hayatin, Gusau, zabuban, isran, ilman, hayatin, Gusau, zabuban, isran, ilman, hayatin. Wannan shine hayatin na ƙarshe.
To, Zabura, Zabuba, Isra, Ilmu, Hayatu.
Rana ta yauwa. Zabuban, isran, ilman, hayatin.
Eh, Gusau, to, Gusau, Zabuba, Ilmu, Isra, Ilma, Hayatu.
Sai ki dinga irga da yatsunki. Gusau, zabuban, isran, hayatin.
Ko Gusau, Zabuba, Isra, Ilmu, Hayatu.
Gusau, zabuban, isran, ilmun, hayatin. Ilmun ɗin nan irin kin san irin haka wannan yatsa shi yasa aka sa masa ilmun.
Ilmin, ilmin.
Wato ma'ana ka kiyaye mu ilmun.
Ikon Allah.
Kin san ko magani ne ko rubutu ba a so a wanke da wannan yatsan.
To ai makauniya abin da kuka sani mu ba mu sani ba makauniya.
Eh, Allah sarki kuma mata a ran makarambani da irin namu ne karambani.
Ba mu sani ba. Eh, to ai ka karu, wai ka karu shi isa ai.
Eh, kin san karatun kusufi kusufi yana shiga, akwai nasu na maza akwai namu na mata, na mu dattawa na da wanda su malaman ba su san shi ba.
Eh. A dama ai haka ne. Eh, haka ne ai. Ai haka ne.
Yanzu ko shi kika ga annan karatun sai yi mamaki, amma wannan dai na baki ke kadai domin wata rana ana takarar sani ana cewa mace tana ce duk abin da namiji za ka yi in kika ɓaro wannan sai dai kawai ya zauna yana jin ki sai dai shi ma ya koya tilawa a gurin ki.
To na gode, na gode, na gode makauniya, na gode, na gode makauniya, na
Yawwa dan haka eh yawwa yawwa kin dai riƙe su karatu ne in ka ci tuwo wanda zaka siɗa hannu kafin shaiɗan ya siɗe maka kai ka siɗe da gudu sai ya dinga amai lokacin da kai ya dinga amai.
to na gode, na gode makauniya, na gode, na gode.
To ni dai sai in ce sai an jima.
To shi sadaka, ga sadaka makauniya, ga sadaka, ga sadaka.
Ba sai an jima a to har da wahala har da wahala. To Allah shi albarka Allah amfana.
Ki gaida gida, ki gaida gida.
Gusau zabuban isman ilman hayatin a riƙe da Allah a riƙe domin mu ba mu maza kunya don wannan karatun shi ma duk sanin sa ina jin bai binciko gurin ayan nan ba.
Haya, to Gusau, Zabuba, Usuran, Ilmin, Hayatu.
Mu ma irin na zamanin da na kaka da kakanni da muka wayo kin ga ko yau baya na ya amsa wayo Allah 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 shi gida.
Iko sai Allah, iko sai Allah. Na gode makauniya. Sannu, sannu makauniya. Ki gaida gida, na gode. To ni kuma wannan wani irin karatu ne? Karatun da malam ma ni ban taɓa ji ya ce irin su yi koya min ba. Wai wani karatu wai Gusau, Zabuba, wai ilmu, Hayatu, Kusuran, Zabura. To wani irin karatu ne wannan ne?
Kai Mubarak! Kare in za ka sauri ka fito ka za ka sauri ka fito. A'a. Haba har abada ran suna sauri sai wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Barka dai.
Barka dai. A tashi mana.
A barka dai.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya?
Alhaji taimaka mun za ka yi. Wallahi billahi la ilaha illa huwa na cikin wani kangi ne na kaka aka yi.
Me ya faru?
Alhaji da farko matata a asibiti ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na ɗaya kenan. Na biyu bayan ta haihu Ba ta faɗo ba.
Subhanallah.
Ga likita ya rubuta min magani, akalla za a sai maganin nan na wajen jaka 27.
Jaka 27?
Jaka 27.
Kai shiru. Wannan ba na abu ne, ba sai kai kuka ba.
Ga shi kuma babban yaron na a gagara sai je hawa kanya. Yanzu ya karya guri uku gaba ɗaya da na kira maɗori zancen kaji uku imu.
Kaji uku ka damu kanka. In dai batun kaji uku ne, yaron ba ma sai an kai shi wajen ɗore na gargajiya ba. Za mu je yanzu, ka je ka zo min da shi, sai a kai shi can Turai ko kuma a kai shi nan da na orthopedic. Tunda duk Afirka ba inda suka fi su gyaran ƙashi.
Da Alhaji, ni dai wallahi tallahi da zan ka za ka taimaka mu.
Kuma ban ka kawo shi.
Ka ɗaya sai samu kuɗin da yadda zan je in yi da kaina. Saboda yawanci mun sa kun yi mana ɗin nan sai a ce mu ba mu komai ba. Kuma kun taimaka, Allah ya riga ya gani. Allah ya gani yarku. Wallahi tallahi. Zai taimaka min dai.
Za a taimaka maka.
To.
Yauwa. Gashi. Idan ma ba su kai ba, ka dawo ka same ni.
To shi.
Ko nawa ne ya kama, ka dawo ka same ni, za a baka.
To na gode.
Yauwa.
Na san ma ba ma za su kai ba ɗin tunda wallahi tallahi cutar ta ci ta gama ci. Kaɗan ne ma ta ƙarasa wallahi. Na gode. Eh, na gode. Madalla.
Idan ba su kai ba, kada ka cuci kanka, ka dawo.
A ba komai.
Yauwa.
A fito lafiya. Allah ya kiyaye ka. Zama lafiya. Yar uba. Yau za a buga kati. Billahi lazi za a buga kati. Alƙur'an yau za a buga kati. Billahi lazi. Dan ma tsiyar an hana garin namu sakat, duk yayyewa suke yi. Wallahi, wallahi yau za a buga kati.
Ina ba ɗa ba jika, ban aje ban ba wani ajiya ba, a ce man in aje ƴan kuɗi na a kwashe. Wallahi ina ba zai yiwu ba. Tsaya. Ina ka fito? Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na, daga ni sai kai a cikin ɗakin nan, ba yanda za a yi kuɗi na su ɓace.
In haka ne ihu za ki sa min.
Ba ta da wani ihu.
Allah.
A'a.
Ko kuma ki zarga min igiya kewaya da ni a gari. Yau ga ɓarawo. Ashe ni da biyu ke zaune da ni?
Da dubu nike zaune da kai. Ni kake zaune da ni da biyu kai. Tunda har zan aje kuɗi na, dama ina gani kwanaki na aje, na je na yan canji na kwandaloli na naira 15 ka kwashe. Yanzu kuɗin nawa naira 75 babu.
Ke Allah na ga kin ɗauko hanya, amma nan gaba mata za ki ci haƙorin ki ma ni na ruguje shi. Wallahi tallahi. Billahi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi. Ko ni ne miki wannan kulun anan. Ni ne miki wannan kulun anan.
Baka ma sani ba. Baka ma Ka cuce ni dai, ka dai
Wallahi tallahi kin cuce ni. Ashe ni barawo ne ni. Ni barawo ne ni.
Barawo ne mana.
Kina da ni barawo ne ni.
Na zauna da ɓarawon mana, waye ɓarawon mun ba kai ba? Wa zai ɗauka min?
Ni ɓarawo ne.
Wani ɗa ne? Dawo.
Ba dai zan kula ki ba.
Ka dai duba min kuɗi na.
Ki ma da faɗuwar haƙorin ki.
To, na ji, ba ni dai kuɗi na, ba ni kuɗi.
Wallahi ki ma da faɗuwar haƙorin.
Ba ni kuɗi na. Ban kuɗi na.
Yau ga ɓarawo. Yau ga ɓarawo.
Ka ban kuɗi. Ina yake to?
Ina tab ina sam. Ni barawo ne ni.
Ya sunan ka to?
Tab. Tab.
Wato ina nan kufayin ba mahaifinka shine za ka ɗaga ni don mu bar kufayin ya lalace, wato a tashe ni daga nan ka kai ni jeji, an tashe ni daga gari, ko kuma ka haɗa baki da yan fashi da masu yankan kai ne za su bi ni su yanke min kai, ni ba ido ba, in ba dan albarkacin da dan tamalele, dan tamalele, fito min da abubuwan nan, fito da su.
Yanzu dai baba, yanzu dai ƙarshen magana ba ki son komawa.
Ba zan koma ba. Fito da su, fito
Yanzu dai babu maganar wancan komawa gida, ba ki Wannan ina za ka yi?
Ba zan yi ba, kawo Ajiye su, ajiye,
Ina za ka yi?
Wannan abin da ka kawo ka ce wai in dinga sa kaya. To a can da kai daman ni yanzu na gane kaɗan nan. Ka jawo ɓarayi ne su yanka ni. Da akwai abin da fito masa da irin abin. Eh, fito, fito da shi.
Wannan ba ta so.
Banda kwana mura wannan abu da kake ɗaukowa ana fifita ba zan iya ba, ka fita da shi. Abin da nake so wannan aje a siyar a ban kuɗin. Ɗauko masa irin abin da nake so ya siyo mun. Ɗauko masa irin abin da nake so ya siyo mun. Yawwa, a siyo mun babban wannan.
Za a siyo mai da shi na.
Yawwa, irin wannan a siyo mun babba. Wannan kuma kullum a tara mun mura. A ce wancan wayan sa kayana in ya so ba ɗan tamalele kai na zan A sayar mun ga ɗan tamalele zo ka bi shi.
Ya haƙuri, za a siyo miki. Zo ka ɗauka ɗan
A sayar a aiko min da kuɗi na. Sisi ban yafe maka ka ci mun ba.
Ba komai, Ya haƙuri, za a kawo miki.
A sayar a aiko min da kuɗi na. Ni irin wannan sai a dinga ban kuɗi na. A dinga ban kuɗi na, ɗauki ɗan tamalele.
A bari Ya za riƙe wannan je sun je.
Shi da kayan.
Je ba komai. Za a kawo miki.
Eh, a kawo min kuɗi na, a siyar min, a aiko min kuɗi na. Saboda ni na fi son kullum dinga jin to dinga jin ɗan kamas, ni ma fa da dabara ta. Ka mutu a ce me ka tara ba gara da haka ba. A yabo min wannan irin abu, ni ban san kansu da gindinsu ba. Kullum kwana nake da mura. Ba wani a aiko min kuɗi na.
Da zare da allura ma ba ta ba yana kasa gurin wani tela ba.
Ah, duk ba ma wannan magana ba. Ba so dama ina son ganin ka.
Ɗan gida dai. To.
Na farko dai ga malam ba mai kanwa tare muka tashi.
Ni haka ne Allah ya yarda.
Kuma kai ma ɗin tare muka tashi.
Ni wannan haka ne hakika.
Amma tsakani mafi yawa ana kawo ƙaranka akan irin ɓarnan da kake yi a cikin gari. Ka bi gonakin jama'a kana musu ɓarna, a yi maka magana ka ce daji.
Wannan gida da ya yi sai da haƙuri.
Abin da
ko ba gaskiya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barat.
Ko sheshe barat kuma.
Na bara ce.
To masu bara haka suke zaka sha baka don Allah ko don Annabi.
To amana.
Kuma dai ya haɗa mu wai barat.
Ya wai ya ce wai barat.
Amana sanan hamin sabilillah.
Maganan da za ka yi kenan a baka. Ka gane ko?
Eh.
Ba ya maganan barat ba.
Eh yawwa.
Sai ya ce sadaka fi sabilillahi, wanda ya ga zai ninya ya ɗauka ya bashi.
Shi ne amma tashe barat me take nufi da barat?
To mai unguwa wannan ko ya ce a taimaka masa saboda annabi ko ba ya faɗa ba. Ko ba ya faɗa ba wannan ba a taimaka man ne ranka ya daɗe.
Gaskiya ne.
Saboda kana ganin dai mutum biyan da yake tafi taku da kyar. Ai dama suna sahun waɗanda aka yarda a baiwa sadaka.
Wani masaki ne.
To ai akwai masaki sama da kuturu?
Ba.
A nai manga.
Tun da ke yi a taimaka saboda Allah, saboda annabi za a ba su. Tun da ke yi a baki saboda Allah, saboda annabi, a sadaka.
Za a samu canji ne malam kuturu abunka?
Wallahi ma.
Da ki ba shi duk kawai. Me zai ce kuma?
To ka san kuma me zan canji?
To ni na ba shi da fan goma. Sannu.
To kai tunda ba a canji ka hakura mana kawai shi.
Ba zan haƙura ba, na yi niyya za ka zama dangin ke ɗan. Saboda shi shaidan a duniya abin da ya wasa ita za a aikin kirki.
Wa'in suka mayar Allah shi karɓa, Allah ya biya.
Ni kuma fa.
Wa'inda masu mayar ma.
Ni da ban ninya ba.
Ubangiji Allah ya tsine musu.
Wallahi ku kuka ɓata shi da ku ɗauka ku bashi.
Ai sadaka ce saboda Allah.
To yanzu ku tuna arziki ne ya ce wanda ya bashi Allah ya karɓa, wanda bai bashi ba Allah tsine mai. Haka ake bara.
Ya akwai dalili ba to. Ai kai babba ne. Lokacin da za a miƙa man ne ranka ya daɗe ka zaƙalƙale kana taimaka masa.
To.
Ka san zafin zuciya irin na
Eh kuma.
Shegu. Na dunkule hannuna a banza. Wallahi har da bace-bacen iska. Kaga ai an samu na kati. Kai suna buga ta nan iri-iri a duniya. Ba sai lalle ka je ka kwaci kayan wani ba.
Ai sayyadi a ba mu na Allah sayyadi sabida manzon Allah sayyadi a ba da na Allah sayyadi.
Makauniya.
Na?
Iso mana. Kuma gidan kika saba zuwa da yau da kullum.
To ai baraka ni.
Shigo.
Yawa, yawa, yawa.
To Allah ya yi tabarmar tana daga
Ba komai, ba komai. Bismillahir rahmanir rahim.
Wannan kullum da yake fito.
Ai dole ne in zo gun. Na gajiya.
Na gajiya.
Ina lafiya? Ya gidan?
Ya gidan?
Ya kwana biyu? Sannu.
Ya mutanen gidan?
Lafiya kalau.
Ya matan Alhaji?
Alhamdulillah. Ina san lafiya kalau.
Madalla.
Ya jama'a, ya mai gidan?
Lafiya kalau. Kauniya.
Eh, na kan so in zo gidan to ya mai gidan ya yi nisa ne?
A'a, mai gida iya daɗe da fita.
Allah sarki. Eh, yan gari ya waye dole a je nema. Kin san sha'anin nema haka ne yan nan. Allah ba ku hakurin neman aure, mu kan tsufa ya zo. Ubangiji Allah ya sa wata haka ake so.
Haka ake so.
Sai dai karatun an dace kin riƙe wancan ɗin.
Ni na riƙe wancan.
To sai in miki sabo na cin tuwo.
To.
Kamar ka sa tuwo a gaba. Saboda an ka sa tuwo a gaba
Kai auzu shedan yana can wannan yana can wannan yana can, to sai dole ne in kai kurum ɗin nan ka zauna kai kurum da bakinka, dole ne shedan ya zo ya sa hannu a ƙwaryar tuwonka.
Gaskiya ne.
To lokacin da ka ɗauko sai shedan ya ci, iya tsugune ga 'yan matan gidan aljanna suna zaune ga suna tsugune ga shedan. In kai shirin nan ka ɗauki hannunka ka tsoma ko yanzu ken za ki ci tuwa ki ajiya kawai ki kama ci.
Me ka ci da ni ka ajiye kawai sa hannu kan ta ci.
Allahu akbar, ina an mutu an mutu mushi.
Wallahi. Wayyo.
Shi yasa ake so zama da irin mu tsofi, saboda irin abubuwan da muka sani ba safai wani ya sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To idan kin ajiye kwanon tuwon kin wanke hannu kin zauna, kin yi irin zaman nan da na yi, ki riƙe kwano, eh, don kina ja suna ja.
Haka. A hannuna.
Shaiɗan yana so ya sa miki hannu sai ki ce ebatin, lelatin, hamamatu, ɗan matan gidan aljanna ku zo mu ci tuwo.
Ebatin. Lelatin. Hamamatu. Allah sarki kuwa.
To daga nan sai yan matan gidan aljanna su zo mu ci ebatin, lelatin, hamamatin, yan matan gidan aljanna ku zo mu ci tuwo.
Ebatin. Lelatin. Hamamatin. ‘Yan matan gidan aljanna ku zo mu ci tuwo.
Ebatin, lelatin, hamamatu, ‘yan matan gidan aljanna ku zo mu ci tuwo.
Ebatin. Lelatin. Hamamatu. Ah, Allah sarki makauniya.
To daga nan sai to da ruwansu a gefe daman sun kawo a irin kwanan cin nan. Sai su wanke hannunsu su zo su tsoma kina ce kina samun falalar gida. Eh, to daga nan ne sai ki ga tuwon wata.
Allah. Kenan.
Me yasa ake ce tuwon wata baya albarka yana kan wuta?
Gaskiya. Duniya.
Nana ta mu ji.
To.
Saboda riƙe wannan abin da yasa nake son koya muku, kar ka mutu ka mutu a banza. Ka mutu kai mutuwar mushe.
Gaskiya makauniya irin ku ai irin ku ai kuna kuke sa mutane suke samun wani falalar ma kuna yawo. Ebatun ko? Lelatin.
Hamamatin ɗan mata.
Hamamatin. ‘Yan matan aljanna ku zo mu ci tuwo.
Yauwa yarinya, akwai ki da basirar riƙe karatu.
Ah, makauniya.
Akwai ki da basirar riƙe karatu.
Lelatin.
Ebatin, lelatin, hamamatin, gidan aljanna ku zo.
Ebatin. Lelatin. Hamamatin. ‘Yan matan aljanna ku zo mu ci tuwo.
To sai su wanke hannunsu su ci.
Allah sarki.
Za ki ga sun wanke hannunsu sun ci tuwo.
Gaskiya ne makauniya.
Shine sai ki ɗauki kwanon ki kuma ki je daga bana koya miki na jan kwanon da wani abu. Mai gidanki kan wai ku biyu ne mata?
Ni ɗaya ce makauniya.
Anya, abin da ya sa na gaya miki haka, mu kin san duk wani iya shege da za a yi, ana ganin mu kaman ba mu da ido amma muna gani.
Allah.
Ina kike? Ke ne nan?
Ga ni nan makauniya ne ke nan, ga ni nan, ga ni a nan.
Ina. To, matso daga nan ki gani. Mai gidanki da na je na same shi. Sarki. Ranar irin zagin ki da na ji yana yi a waje. Ni na ɗauka ko kun yi faɗa ne kwanan nan?
Allah makauniya. Mu da mun faɗa mun yi sati ma sai dai kawai irin abu dai na namiji. Mun daɗe ba mu faɗa da shi ba.
To ainihin inda na ji yana zagin ki yana cewa wai asalinku wai ku mayu ne, na ce a'a. To kuma abin ta kai ga haka ga aure. To shine dai ni abin ya ban mamaki, na ce kuma me ya kawo abu da maita? Don haka da yadda ka ga na ga yana zagi zagi ya wuce kanki har da na gidanku. Ni abin ya ban mamaki.
Ke kan aikin san gidanmu makauniya a garin nan.
Amma tun da ni ce babba ba sai kin mar magana ba, zan kira shi in masa nasiya.
To makauniya, to na go.
Ba lalle ba ne. To ba dai sai kin masa magana ba. Ni na san tun da ni babba ne, mu muka san da za mu musu magana a hikima.
Ba shakka.
Don buƙatar mu Allah daɗa tabbatar da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kika ga muna bi muna koya muku karatuttukan da za a yi zaman gidan auren.
Allah. Gaskiya makauniya. To makauniya.
Wannan na gaya miki ba don kita da hankali ba ne.
To makauniya ga abin sadaka.
Tsakaninmu ne wayo Allah.
Makauniya ga abin sadaka ko?
A'a to kai madalla, kuma kullum rashin bani har wahala.
Na gode ga abin sadaka. A'a ba komai, ba komai makauniya.
Madalla madalla, Allah shi albarka, Allah shi albarka.
Wannan koyar karatun ma ai ƙarin musulunci ne. A mun ce to
Ba ruwanki da shi, ki dai ja bakin ki kurum ki shiru.
na ji makauniya.
To Allah sarki wayo.
Da sarki makauniya ce. Sai da haka ranar ana koya mana ai ma koyi wani abun ne. Wannan ai ne karatu.
Yawwa, to ki da gida. Yawwa, madalla, kya mi kan gaisa wajen Alhaji.
Ka san abin da za
Salamu alaikum.
mai gida, san da dawowa.
A'a. Uwar gida manya.
San da dawowa.
Yawwa, a sanne dai.
An dawo?
Allah da mu.
Sannu mai gida.
Makauniya daga nan take ne? Ai na ga makauniya ne ya kamata a tausaya mata.
Wallahi daga nan take makauniya. Gaskiya mai gida.
Ke nake sauraro.
In ga makauniya nan ai makauniya wanda tun da tana koya mana karatun nan makauniya.
A'a, ni abin da nake so duk ran da ta shigo gidan nan don Allah a dinga taimaka mata da sadaka.
Ina taimaka mata, na tana taimaka min, ina taimaka mata mai gida.
Ko ba haka ba? Domin taimakon irin waɗannan wani falala ne daban.
Gaskiya mai gida.
Yawwa.
Ai ina taimaka mata tunda za ta ɗan koya mana karatun nan dai za mu ji daɗi kuma za mu koyi wani abu a ganin.
Ke saurara, karatu nan ne kuma.
Karatu da koya mana za mu ci abinci da 'yan aljanna.
Dawa?
Da 'yan aljanna. 'Yan ma.
To wannan ai tunda Allah ya sa har tana koya miki karatu ai abin yayi, amma biya in ji. Wannan karatu ne kuma da za a ci da
Lailatin, lailatin, hamamatin, 'yan matan aljanna.
ke saurara da Allah. Lailatu, hamamato. Kin san kunne na ba cika ji ne ba, me kika faɗa?
Bebatin, Lelatin, Hamamatin, ‘yan matan aljanna.
To, Sai su taso ku ci abinci.
In ci tuwo tare da su.
To bari in gaya miki gaskiya. Wannan shashancin banza ta koya miki. Wannan ba karatu ba ne.
Mai gida karatun?
To yaushe ta musulunta? Har da za ta ɗebo wani shirgin banza ta zo ta gaya miki.
Mai gida karatu.
Ke yi mu shiru. Ba na kuma jin wannan tsebato ɗin.
Allah ba ka haƙuri.
Tsebaton banza, tsebaton wafi, lailatan mai amamato.
Allah ba da haƙuri mai gida.
A can na kuma jin wannan shashancin kar tunda abin ma haka ne zan iya hana ta shigowa gidana. Kawai za ku ɗebo min wani shashancin banza ku zo wai tsebato lailato amamato wai ƴan matan gidan a ina aka gaya miki shaidan duk inda yake yana tare da ƴan matan aljanna. Shi ɗin wofi.
Ai korarsu ake yi mai gida.
Korawa shi ne aka ce miki ƴan matan gidan aljanna za su zo ku ci abinci.
Ba da kaya mutane su riƙa 10 bai ce za su kawo kayan, kuma na gaya masa da inda za yi. Kuma yara dan shashin shi duk wanda ka tura kan maganar kaya sai ya tafi ya je ya kama harkokin gaban sa. Wai na Alhaji ƙarami ne. Alhaji Mutala! Alhaji Mutala! Duk surutan da nake kana ji. Duk surutan da nake kana ji na ga mahaukaci yana ciki ko?
Akwai wanda kake ba wa ɗan kaya na mutum ya zubar da kaya mun nan tattara masa, ya za a yi ne Alaji? Sai haƙuri fa. Wannan aiki ai ka san ba.
Wai ƙarfe nawa muka yi da Alhaji Muhammadu kana za su zo?
Goma goma goma.
To yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu wajen 12 da kwata Alaji. Ai sai haƙuri, mota ce mai kasan
Ya kamata fa ba ƙarami ba. Idan mutum ya san ba zai iya cika ba kwata kwata makon da kare ya ɗauke shi.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Kuma na gaya maka kayan da suke cikin kwali a fitar da su a dora su a kan kanta. Ka zo an zube su nan yanzu nan duk wannan jerin katan katan nan bayan za ka sai a gabana za ka yi da zaman mai kake da ka zuwa su. Ina gaya ma ko bayan tafiya ta bayan duk abin da aka yanzu ka bar shi ne kar ka yi shi a gabana. Duk wannan kayan suke cikin katan a ɗebe su a sake ga kanta ta yi sarari. Je yanzu wani aiki za ka yi ka ajiye shi saboda ina sa rai zan yi baki. An jima ka dawo. Kar ka yi nisa fa, na gaya maka zan je birni. Aikin nan ya san aikin.
Assalamu alaikum.
Ba na a Haji Kabir.
Ina lafiya.
Ya al'amura yanzu kake tafi?
Ya Wallahi yanzu nake lafiya alhamdulillah.
Ya kasuwa. Fadillah.
Wai yanzu ya kayayyakin nan ku a gurinka madaran nan fa yanzu ni ta daina shiga tana da ta fi kasan 1000 a ajiye.
Mu dai nan ɗin dai
Three Crown ɗin nan san mutane fa ba sa sayan ta.
ni ka alhamdulillah yanzu.
Ciniki yana gudana a nan.
Yawwa.
A ni ma ba wai cinikin baya gudana ba ne, a'a madarar ce ba a sayan ta wannan. Yanzu ya za a ko kuwa rago ma wata zan kawo maka ita nan.
Wannan shagon da ka gani yanzu haka yaro na Alhaji Murtala in na bar shi kan wannan kayan daga safe zuwa dare sai a yi cinikin sama da miliyan a wannan shagon.
To insha Allah yau da dare zan sa direba ɗai mota.
Ka sa ya kawo ta ko ta kai katan 1000.
A katan 50 ma ya ishe ka saboda mu jarraba a gani.
A wannan
Ko kuwa?
ni kwastomomi na alhamdulillah nakan ba su kaya akan farashi kowa ya riga ya sani. Yanzu zo sun sami yaro na ma a shagon duk ɗaya ne da ni.
Cin naka.
Ina jin ka.
Dama mutane suna cewa duniya ga manyan madara. Kowa da inda ya sa gaba. Lokacin da mu muke ganin matsalolin ciniki sun samu a gaba. Wallahi jiya ina gida wani bawan Allah da ya zo na tausaya masa matuƙa. Na farko yana da 'ya'ya wajen biyar. Sannan ga babban ɗansa ya faɗo daga sama ya karye. Uzuri dai ya tare mai katutu matsaloli gashi nan. Wallahi ni dai haƙiƙa wannan zan iya taimaka masa ta kowanne hali. Kuma abin da yasa nake gaya maka wani al'amari saboda na san kai mai taimaka ne kamar yadda ni nake taimakawa. Kuma bawan Allah nan ya shiga garari matuƙa gaya. Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi kamar yadda kake taimakawa ni nake taimakawa, mu daure mu taimaka mu ci gaba da taimakawa wannan. Domin in mun taimaka ɗin nan shine abin da zai cece mu gobe kiyama. In ba za mu taimaka wani ba, babu shakka ma ba za mu samu taimako.
Wannan al'amari abu ne mai sauƙi. Shi taimako dama duk wanda ya taimaki wani ya kaman kansa ya taimaka.
Allah ya taimake shi zahiri haka.
Yanzu haka ina tabbatar maka da cewa wannan al'amarin da ka zo da shi ko baka tarar na cikin shagon nan ba ka zo ka samu Alhaji Murtala.
A wannan
Duk abin da ya wannan yaro kamar ni na shi.
to shikenan fa lillahi hamd.
Duk abin da ya kama na taimako ko ina kasan nan ko ba na kasan nan ka zo ka same shi ba wata matsala.
To ba komai.
Yawwa.
Kuma magana wannan kaya zuwa zan kawo su.
Kar ka ji komai, ka kawo su na gaya ma.
Gobe in Allah ya sa yadda ina so zan je nan Ghana. Saboda akwai wani abu.
In je ka zo ka samu Alhaji Murtala ko me ku gama da shi.
Ko da ban ko ban zo ba zan turo yaro fa ya kawo kayan nan. Kai masa bayani.
Ba matsala, ba matsala.
Za a zo a sauke su.
Haji Kabir, sai na ganka.
Yawwa, naka. Aha.
Haji Murtala. Zan fito.
Yana da waɗannan bayan Allah, ina zauna a cikin gida na ga lokaci na shiru shiru ba wani ban ji sallama kuma ba. Amma ya hai ya tsaye ya mutu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam ba. Yanzu abin bismillah bismillah. Yanzu nake magana.
Ai ke da suna Alhaji Idi Takari.
To Idi Takari daga?
wancan To na je ni ne ka san duk shekara yakan fidda zakka.
Haka ne.
To na je wani da san zuciya na ɗauka a wannan watan ne da na je yake yi watan azumi.
Kai malam ba kira. An gaya maka sako na.
Eh, saƙon ka shi ya kawo aiki sa ma na biyo ta nan. An gaya mun kana nema na shi ne nace to malam ko gurin addu'a za mu je?
A'a, abin da yasa daman nake neman ku ba kai kaɗai ba ne.
To Eh, shi ne abin da yasa ma nake.
an gaya maka neman da nake. Dama abin da yasa na ce mu zo mu haɗu mu yi shawara. To aikin Allah ne ya taso mana. To Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da ba Haka ne. Salamu alaikum. Lafiya lau. Ina gajiya ne. Lafiya lau. Bismillah.
Barka da kwana.
Lafiya bismillah.
Lafiya. Tabbata dogon kalau?
Ba ta dogon alhamdulillah.
To kai ma ka zo a gidan dama.
Eh, ƙwarai ai.
Neman da nake yi aikin Allah ne ya taso mana, kun ga inda masallacin mu ya zama. To can ya ɓangare nan ya lalace, duk abubuwa ga su ga yadda suke. Kuma bai kamata mu ba abin nan saka ba, don annabi ya ce idza mata ibnu adamu in qata amalahu illa min salatin sadaqatul jariya aw ilmin yantafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu.
Allah da
Idan mutum ya mutu duk aikinsa da yi ya ƙare. Da za a ce nasa ne a duniya za a dinga kai masa ladan, annabi ya ce sai abu uku. Mutumin da ya yi sadaka jariya kamar gina makarantar addini ko gina masallaci ko haƙa rijiya ko shuka bishiya, wannan mutum ko yana alƙiyama za a kai masa lada. Ko mutum yana da ɗansa na kirki da yake masa addu'a.
Allah ya gafarta malam.
Ya kamata mu zo ku ba da taimako a gyara masallacin nan, aikin Allah.
Allah ya gafarta malam, ni kan ba ta ɗaya ce.
To.
Allah ya gafarta malam, ni da yake sana'a tawa ba ta kirki ba ce. Sai sana'a tawa da dai daman mata ta dawo bunta mai sana'ar ma'aiki.
Na'am.
Sai ta iya ɗan ranta min kuɗi. To ɗayan kuma sana'a da nake yi ta take. Na iya ta nake. Na iya kawowa in taimaka a gina masallacin nan koya da lada.
A da ba wannan kuma wani abu ne daban.
Da ita nake ci dai da ita nake sha.
Mu dai yanzu taimako muke nema, aikin Allah ne ta so mana. In Allah ya hore a taimaka, ko ba sai an ce da yawa ba.
Kai da balowa har ma kayi ma ƙoƙarin ma abin da za ka kawo kenan, kai kana sa ran ma za ka kawo. Ana ma ran za ka kawo kenan.
An Allah da inda ya san wannan hanya ta da alheri zan iya kawo.
A hanya ba ai ba hanya ta ba alheri ba. Innamal kamru wal maisiri wal azlamu rijsun min amali shaytan.
Da ita nake ci, da ita nake sha, da ita nake
ta tsaure da abubuwan da aya ta faɗa duk daudodin shaytan ne wannan. Wannan magana fa ai ba magana.
To kai ka ji za ka ɗin ma an gaya ma naka nake dan ne bare ni da ba zan ka ba. Amma dare A kan hanya nake.
Ba.
Ni kan kai na a yau ban shirya ma abin da za a yi tuwon yau ba. Kaga zancen kawo taimako a gona bai taso ba. Kuma ne na san ba wani abu ne sa ka kira wani bai la abu guda ɗaya. Kaga kullum ka dan gari ya waye sallah asuba ne nake fara zuwa masallaci, ko ai dai sanar da ni. Sannan azhar, la'asar, magriba, isha duk ni ne farkon na wanda yake fara zuwa wannan masallaci. Ni ya saka haka cewar waye fi cancanta ka kafa doka. Eh, ni aka tura kirawo.
A'a ba. Wannan ai ba doka ba.
Ina zuwa in dai sallah ce.
Ka daina?
In dai sallah ce a masallacin ka ba masallacin ka ne ko masallaci ba ko ina ne karɓar Wannan shine
Ba wai ba doka ne ba. Aikin Allah ne ba.
Allah ya gafarta malam.
Aikin Allah, aikin Allah an kai niyya ba sai an saka ba.
Allah ya gafarta malam.
Wannan kamar ka ka tilasta mana ne.
Ka daina zuwa Kar ka ƙara zuwa.
Kai saurara Kar mu
Kar ka ƙara zuwa. Muhimmin. Kada ƙara zuwa.
Da ba nan. Rabu da shi.
Shi kenan kuma daga gangara an ga cewar mutum bai da wani gurin zuwa ya je gurin ka. Shi kenan ko abu sai a yabo a ce.
Allah ba da haƙuri.
To da sallah a masallacin ka na daina ina a kwar gida na ce ba ta karɓu ba.
Allah ba da haƙuri.
Abin da ba kira ta kai baka daina zuwa mana. Wata uwa ce. Wata kila ma sallar ta da baka karɓar ma ke ba. Shi ma zunubi ne a kansa.
Da ba nan ƙyale ya tafi abokin mutuwa yake.
Wala ma ni na fito na faɗi sana'a ta.
Sana'a ga da ba.
To Allah ya gafarta malam.
Ka ji tsoron Allah, sana'an nan ta haramta.
Zan daina. Yanzu na iya zuwa gurin matan na guda biyu ne.
Haka.
Da Yohanasu da Binta. Na iya zuwa karɓa gurin su koya.
A ba ku ba aikin Allah ne, in dai an san za a biya su.
Bari ɗaya kafa.
To babu laifi.
Eh, bari ɗaya kafa.
Ka lafiya.
To kaga mutum mutu ya cikin an zana shi. Allah ya kawai.
Aikin banza, aikin wofi. Sadaka ba sai mutum ya yi niyya tukunna zai ɗauka ya bayar ba. Ba kauya? Dakata, dakata. To ai duk dai kuka ce ba. Wai wajen ina yanzu kika sa gaba na? Gida ko kuwa?
A'a, wallahi nan bakin titi zan fita bara.
To yanzu baiwar Allah, saboda Allah, saboda Annabi, me kike nema a duniya? Me kike nema a duniya? Babu abin da ba a yi miki ba a duniya. Tuwon da zaki ci?
Eh.
Yanzu kulli yaumin yaron nan, kulli yaumin yana wahala da ke. Takwar gidana kullum sau uku nan zai fice da abinci. Baiwar Allah, ina kike saka yi abinci? In dai dan abin da zaki ci ne, suturar da zaki daura, mu ma makota yaron nan yana taimaka mana, bare ke da kika aike. Amma ki sa kanki a wahala dan dai neman a riƙa zagin su a duniya.
To sake ni.
Na sake ki?
Sake ni ka gama mun wa'azin.
A wa'azi ne miki. Kina nufin ba za ki gyara kanki ba.
To idan ba wa'azi ba, zan ki ɗana ne ko zan zagi abin da na haifa ne a ciki na?
A'a, ai ba an ce kin zage ni ba.
Zan zagi abin da na haifa a ciki na ne ko zan
Abin da nake so ki sani shine dan Allah ki haƙura ki zauna a gida, tunda dai ba rasa siya to ba rasa ya to ba rasa sutura ba. In dan nan ta ɗauke ɗauke ruwa ne ma, musamman yaron wajen sa fa ya ajiye makauniya, mun san ba abin duk da ake a garin nan.
To tsaya, tsaya ma an bawa. In ka san wata ba ka san wata ba, ba a nan gizo take saƙa ba.
To.
Dai in kun ga da waje na taimakawa, an tabbatar ba zan ki ɗana ba. Ba zan kuma fito yawon bara ba.
Haka ne.
Ba zan fito yawon bara ba. Ba abin da ɗan nan yake bani, ba abin da yake bani ɗan nan. Ba abin da yake bani, ba abin da yake bani, na san dama. Duniya za ta zage ni ta ɗauka haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ai ba magana kuka ba, magana kuka ba.
To ni babu wani abin da bara kuma zan yi, in ma barar da ta nake shi kake bakin ciki ba.
A'a, ina nake ga hanya, ga hanya.
Yanzu nan da kaga yadda zan yi gidan Hamisu sarkin ruwa zan je ran nan ₦30 ya zo yake bai da na masara, ya zo ya karɓa a hannuna.
Allah ya sauke.
Allah ta shi dole
nan ita ce nan inda na saka ki nan ne.
Hanyar gidansa ko?
Eh, nan ne daga
nan zan tafiya bakin sha, wallahi cin bashin sa yayi yawa. Eh, Hamisu sarkin ruwa ba. Wallahi can zan je wajen gidansa, kwanan gidan Bala mai yafe.
Ba wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah mai hali irin naki ma Allah ya tsine mar albarka. Wahala babu abin da yaran nan ba a yi, duk gari kowa ya sani, amma ka ji wai ne magana ta zauna ziki ziki take ta surutu, wai har da ma kuka munafuka. Ke da kai kamar kan namijin zago.
Ta rayuwar nan ta duniya, wato ni wani sa'in in na tunanin ta sai in ga gaba ɗaya ta.
Assalamu alaikum.
A ya Alhaji. Barka dai. A lafiya, tashi mana. Lafiya lau, lafiya lau, ya gari? Lafiya lau. Ya haƙuri? Ya aikace aikace? To madalla, madalla.
Na kake hutawa ne?
Wallahi ko ka gani nan dan wanzan nake tsumai kuma gashi bai bullo ba, aski zai mun. Madalla.
An gan shi.
Allah shi ma.
An gan shi a turo maka.
To madalla. A dakata mana. Ka san dai shi mai rai baya rasa motsi. Ka ba. Saboda kai na fuskanci gaskiya, wato kana da nutsuwa kuma kana da hankali, ka kuma gado mahaifinka. Domin mahaifinka shi muka zauna da shi, mu muka san halinsa na gari. Ko ba haka ba, har dai ya gabata Allah ya ji kansa. Yawwa, amma do Allah do Annabi, ba wai na gaya ma dan ka damu ba. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Yadda Allah ya hutar da kai, ya rufa maka asiri, ya kamata ka sa mahaifiyarka a inuwa, don Allah ta daina yawace yawacen nan. Ko ba haka ba? Dan ni wallahi ba na son duk layin da ka ga buka ganta yara har tsokana ta suke yi ba. A ce tana da ɗa kamar kai, kuma Allah ya rufa mu asiri gwargwado. Matan nan duk inda ka bi sai ka ganta tana garau garau a titi. Don Allah ka taimaka mata, ka zauna da ita.
Na gode, Allah saka da alheri.
Yawwa.
Ba komai.
Yau amma don Allah kar ka damu ba.
Ba komai wallahi.
Yawwa.
Na gode.
Zaman tare ne da mahaifinka isa na gaya ma.
Na gode.
Da na fuskanci ma irin na zamani ne, to wallahi ba zan kula ba. Ko ba haka ba? Yawwa. Don Allah ka abun nan.
Yawwa, Allah kiyaye.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a.
To.
Akwai addu'a.
To.
A ƙofar gidan In Allah ya Madalla.
A nan wajen naka? Allah sarki. To madalla.
Madalla.
Allah ya kai mu.
Gode, bari in ba
Allah ya kai mu. A kai haba, ai ba sai kai wahala ba. Ni wannan ai ba dan komai ne. To.
Ai kyauta ce.
Annabi da ya ce la yarijul khairi illa shaytan. Eh, saboda haka na karɓa. Madalla.
Na gode.
Madalla.
Ba komai.
Yawwa. To sauka lafiya. A'a, yaro mai hankali. To da na fuskanci na zamani ne, ni ba ma zan gaya masa ba don kare damu. Kaga na da
Wato babban arzikin mutum a rayuwarsa ta duniya, idan Allah ya sa ka rabu da iyaye lafiya, ni kan Ubangiji Allah ka ga zuciyarta, ka ga iya ƙoƙarin da nake akan wannan mahaifiyata. To amma dama kowanne irin mutum da irin yadda yake halittarsa, balle ita kuma dama ga wannan larura take tattare da ita. Hajiya! Hajiya!
Na'am. Salamu alaikum. Alhaji.
Alaikum salam. Me kike yi ne?
Ina kicin ne. Ka dawo?
Au, ba a cikin ɗakin na yake ba?
A kicin ne. Na wuni.
Lafiya lau.
A gajiya.
Lafiya lau. Wato kiran da na yi miki dama, an kai abinci gidan su baba?
Na kai abinci. San Alhaji, ba wai rashin abinci ba ne yake sa baba ba ta zama. Baba kawai ba ta son zama gida. Amma abinci kai da kanka ma kana kai mata abinci har muhalli. Da kawai zama da ba ta so. Ta zama cikin gidan da gaskiya ba ta so, amma abinci kan bari ana ta.
Abinci ni da wani sa'in ni da kaina in na ɗau abincin na kai mata ma, idan na ɗau abincin na kai mata ma, in ta ga dama ta ce komai da in ta ce wani irin abinci ne mata. Shi dai rayuwar duniya kawai in dai an ce mahaifi ne wannan kawai an gama. Bawa duk irin yadda kake, duk irin arzikin da Allah ya yi maka, kana doron ƙasa baka rabu da mahaifanka lafiya ba, to baka ci rayuwar riba rayuwar duniya ba. Shi Allah shi ya san gawar fari, dan yakan kashe jariri ya bar babba. Saboda haka Allah shi ya san gawar fari tsakanin da wannan mahaifiyata. Abin da nake so da ke, ko za ki zo gidan nan bana nan, don Allah don Annabi ki yi haƙuri, kin san hali. Ba yi mata ne ba na yi ba fa. Allah ma ya ga zuciyata ya san ina yi biyayya daidai da gwargwado wacce ake mahaifa ina yi mata. Don Allah duk yanda ta zo, duk abin da ta tambaya in wanda ya shafi na wani, don Allah ki ɗauka ki ba.
Abu me abin duniya ni ko mai tuma ai baran damu ba.
Je ki ci gaba.
Ina son ka dole nan so mahaifiya.
Je ki ci gaba da aiki. Eh, ba wani abu, dama kiran kenan. Saboda ina so zan je can ina tare da din in je in tarar ba a yi ba.
To barin jan gama aiki.
Da Allah wannan yaro zai kawo mun fruit salad ɗin nan, da Allah in ya kawo ki zuba mun a cikin freezer.
To ba wani abu.
Zabuban isilin ilmin hayati.
Salamu alaikum.
Zabuban isilin ilmin hayati. Gusau zabuban isilin ilmin hayati. Gusau zabuban isilin ilmin hayati.
Libabatu!
Gusau zabuban isilin ilmin hayati.
Ya ilahi ke Libabatu!
Hayati.
Ke!
Gusau zabuban isilin ilmin hayati. Gusau zabuban isilin ilmin hayati. Gusau zabuban isilin ilmin hayati.
Wai ko kin samu gamo ne?
Gusau zabuban.
Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To na bari ko kin samu gamo?
To ma a'a, ni malam karatu.
Wannan lafiya?
Karatu nake malam.
Wannan ne karatu? Wai lafiya ana ta magana.
To ni karatun da aka zo aka koya min ɗin nan, makauniya ta zo ta koya min kuma so in ke in haddace shi.
Wannan Gusau din shi ne karatu?
Eh. To ta zo ta ce min in rinka karanta kuma zai min amfani sosai malam.
Wallahi sai tsaya. Fattaqullaha, ki tsoron Allah. Ki tsoron Allah ki ce da wai Gusau ɗin nan shi ne karatu.
Gusau zabuban usulin ilmin hayatin. Gusau zabuban usulin ilmin hayatin.
To tsaya da Allah, tsaya ki ji.
Gusau zabuban usulin ilmin hayatin.
Ki tsaya gaya miki abin da zan gaya miki. Tuntun daman ya gama gari. Kuma muna ta wa'azi in mun magana da mun magana sai a ce wai ai karatun mutanen da ne, kuma inna wajadna aba'ana kazalika yaf'aluna. Haka arna ma suke faɗa su ce in an ce sun yi abun kuskure an ce su daina su ce ai haka muka zo muka tadda iyayenmu suna aikatawa. Duk abin da iyaye suke aikata in ba na kirki ba ne ai a banza ne. Wannan rashin mutuncin ni ba a gidana ba. A gidana za ta zo ta min wannan rashin mutuncin? Ni a gidana duk yawan wa'azin da nake kenan ya zama iska, an zo ana koya min Gusau wai karatu ne Gusau. Gusau ba? Za mu haɗu da ita. Za mu haɗu da ita. Na fi ta rashin arziki ne. Abin da ya Ba nake tara almajirji ne yasa.
Ɗauka magana. Ɗauki. Mu je kai.
A.
Goma gida za mu ɗauka mu karɓo kuɗi ne. Sitta. Kiya. Ka kuɗi boka.
Kuɗin kai mana.
Da aka iska ka ɗauki kuɗi na kuma ka ɗauka. Ka kuɗi mu gida.
Bannan kai.
Kawo
Boka kaɗa.
Wai kai nawa kai ne?
Kai nawa kai?
Shi nan abin da ya yi?
Ni 13 ta ban.
To ni
Shi 16 ya baka.
To ni kuma fa nawa mun?
16 ne.
Ko ina fa an cika.
La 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 in tana da kai ka ci kuɗi, in ba ta da kai ka koma ƙodago.
To gana.
Yanka.
Da za ka tace wannan na kawo.
Na bar. Kai ma ka wuta ka.
To.
Na ga.
Kai ma na da kai.
Eh, fito.
To.
Kai ma fito.
Yanka raba. Allah ka dinga da jikinka.
Shi ya gaji katin ma amma sam.
To gado aikin banza ce?
Fair.
Sai ba ka so.
Bata in ɗauka.
Na ci nan.
Bata.
12, 12 sama.
18.
A na, ani na ci
Na
25.
kuɗinka.
ci nan.
Kuma 12 ka
21.
Kana gani 25.
kori 'yar huɗu.
Na ci nan 18.
Yo ai ban gani ba.
A to ba ka ga kora ba?
Buɗe mana magani.
To, kora kai ni na ɗauka.
La kai ta ci ai kar kai magana.
Ba shi kaɗa ba ta yi magana ba.
Kar kai magana. Garaje zai gudu a haɗa.
A haɗa. Ya
A haɗa.
Sai zai ɗauki kuɗin ku bi ka zuba a
haɗa, to a haɗa.
Ni biyu za ka
nan.
Gashi nan.
ban ga su gaba ɗaya.
Kai ma fito.
Ka bar ɗayan ma.
Ya zo shi a'a nan baka haɗa ba.
To kawo na, nan baka kawo min ba.
Nan.
A'a na kama.
Ka kawo min mai.
Bismillah.
Kawo min dai.
Bashi
Kai ka fa ka ɗauke ni da
Ayo kace ni rito za ka.
rito zai ba sa.
kai mu je da Allah ka ji.
Yauwa.
An ka taɓa.
Tsaya mun ta zo.
Yau fa duk tsiyar kula ci.
To ka ci gudu.
To a buɗe mu gani.
Eh,
To
Kai dai gudu.
na
buɗe mana.
Buɗe.
ci.
Banda nan to 19.
19.
Ni 22.
Ya ci. A'a sitta ka yi.
To nan ma na ci.
Nan kun kwan 17 bakwai kun kwana 17 bakwai.
To nan na ci.
Wancan ya sitta.
Nan na ci.
A'a bai iburo kuɗinsa mana 19 ya yi.
Ba ni.
To ai bai ma kawo min ba.
Kai
Kai ana tara ma kuɗi kai kana.
raga ma fa nake yi. To sai ka tsaya ka saki leɓa wa ta kayan ƙwara.
To ba kai kace kwahe min kuɗi ba ka kawo min ne?
A kawo kuɗi, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi.
Abin da ba kawo min ba?
Ibro gara 40.
Fito. Kowa gabansa.
Kowa gaban
Kai ne ma gabanka.
To kuma nan ba ka yi da su.
To ni ma mun yi gaba.
A'a ba na yi da kowa da shi ne gabanka.
ni na yi gaban naka.
To mun yi kai gaban naka.
Ibro ka raba gora.
Ye? A'a.
Ka ga shi uku
Arziki mana
Banni.
ce da shi.
kada ba ka da arziki ne.
Kai biyar ce da kai, kai bu gidaje.
A'a.
Yi ɗaya nan ɗaya can nan kun yi gaba ɗaya.
Hantsa ɗaya ta fi daɗin danƙa.
To sun dandanke ma kuɗi a can.
To su je su je.
Nan ma su ware can ma su ware ma. Yau can da kai nan ma a ware ma.
Kai muna da shaida.
Ba za a yi muku shaida ba za ku ci kuɗin ɗan uwana ba magana.
A muna da shaida.
Na gani shaidan ma.
A
A muna da shaida.
ɗauke ‘yar ukun.